Kana tsaye da wata a yanayi da ba daidai ba, wani dan uwa sai ya ganka, sai ya ma nasiha, ka karba. Kar ka ji tsoron wai zai koma ya faɗa a gari mutuncin ka ya zuba. Wallahi in dai ka karbi gyaran, bai isa ya tozarta ka ba. Wallahi bai isa ba, man sagir, wallahi bai isa ba. Ba wadda ya isa ya yi wa'azi ko ya yi gyara a karbi gyaran kuma ya iya kaskantar da wadda ya ma gyaran fir, ba zai yiwu ba. Saboda ka duk wadda ya ma gyara, ka karɓa da buɗaɗɗiyar zuciya ka tafi abunka. Wallahi bai isa ya ci kafanka da abin da ya maka gyaran ba. Ai Fir'auna ya so ya ma Annabi Musa haka. Lokacin da ya zo raba wani faɗa, kun san ya bugi ɗayan ya kashe shi. Daga cikin abin da Fir'auna ya so ya tozarta Annabi Musa da shi, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin.
فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin.
إذا وأنا من الضالين.
Fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi. Allahu akbar.
خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
A bainar jama'a sai ya fara ce ma Annabi Musa, alam nurabbika fina walidan, ba mu rene ka, muka ɗauki ɗawainiyanka, muka taimake ka tun kana jariri ba? Wala bithta fina min umrika sinin, iya shekara da shekaru ka ɗauka mu muke ɗaukan nauyinka? Ba gori ba kenan? Tun Annabi Musa na jariri Fir'auna ke ɗaukan nauyinsa. Malamai suka ce ya shekara kusan 30 zuwa 33 komai nashi na hannun Fir'auna. Ina shine yanzu irin abun da galibin 'yan siyasa suke, idan suka taimaki wani, in ya bar tafiyar sai a ce ya yi butulci. To kar ya dame ka. Idan ka gane tafiyarsa ba ta arziki ba ne, ka ajiye, wallahi bai isa ya cin maka ba. Matukar ka gano, matukar ka gano, matukar ka gano akwai wani abu na rashin arziki ko sabon Allah, ka ajiye. Kar wani ya ce ma butulci ne, ka yadda butulci.